Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewar wasan ƙanin miji ya rikide ya zama lobayya. A ƙarshe kuma mijin ya yi zargin cewa juna biyun da ke jikin matarsa na ƙaninsa ne, har ma kuma ya yi mai ɗungurungun wai haihuwa da hanji. Wani matashi da ya yi yunƙurin watsa wa kansa fetur tare da cinna ashana ya tsinci kansa a gidan gyaran hali. Sai dai ya bayyana cewar barazana ya yi domin jan hankalin wani ɗan uwansa da ke da kuɗi, amma kuma yake musu mammaƙo. Wasu matasa sun koka bisa yadda suka ce wata hamshakiyar mai kuɗi na neman ci da guminsu bayan da ta ba su haya faces, amma ta yi tutsu lokacin da suke shirin kaiwa gaci. Mai dokar barci ya bige da gyangyaɗi. Wasu 'yan Hizba na zargin kwamandansu da yin sama da faɗi akan kuɗaɗensu. Waɗannan duka da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne da ƙorafin wasu matasa da suke kukan cewar matar nan da ke da awar kamfanonin motoci da harkar mai ta ba su haya faces na kurkura bisa alkawarin idan aka kai wani lokaci za su mallaka, kuma akan haka aka shimfiɗa sharuɗa da ƙa'idoji. Sai dai matasan sun bayyana cewar kwatsam shingin irin su kai ga kammala wannan yarjejeniya, sai wannan hamshakiyar mata ta fito musu da bayan gida, inda ta ringa kiransu a waya, da sun zo sai ta ƙwace mukullin motocin bisa cewar wai sun saɓa yarjejeniya, ma'ana dai sun saɓa lamba. Waɗannan matasa suka ce yanzu haka ma an musu cankace kare, alhalin ko sau ɗaya galibansu sun ce ba su taɓa yin fashin kawo balas ba. Guda daga ciki ya ce akwai lokacin da ba shi da lafiya ma, amma sai da mahaifiyarsa ta sayar da akuyarta aka kai wa Hajiya Naja'atu balas. Amma kuma kwatsam ta ce ta ƙwace motar, don haka yake roƙon a duba Allah a taimake shi.
Sunana Yahaya Haruna. Mun yi magana da ita za ta bani mota, ta ce sai na bata adibas. Na bata adibas ɗin 1,700,000. Na yi mata balas ɗin kuma kwana 18. Ta ce mun in zo za ta ga mota, daga zuwa ganin mota kuma ta karɓi motar. Shikenan na bibiye ta, na bibiye ta, kullum sai ta ce mun gobe jibi, yanzu gashi an kai wata 3. Ba maganar motar kuma ba magana kuɗi. Ta ce mun ba na yi mata, ba na yin juye a wurinta. Juye a wurinta doka ne. Ni ban taɓa yin juye a wurinta ba. Sai daga baya ta faɗa mini. Ana roƙon hukuma ma masu adalci su zo su shiga lamarin su ƙwatan mana haƙƙina a wurinta.
Wannan matashi dai ba shi kaɗai ne ke da wannan kuka ba, domin akwai wasu da dama da ke da irin wannan ƙorafi a kan Hajiya Naja'atin. Ga wasu ma ƙarin masu ƙorafin.
Anas Musa, ƙorafina akan wata kamfanin Naja'atu ne, mun ba da kuɗaɗen mu tun damuna bara ana ruwa kenan. Ga har ta fita wanda ta yi go tana ƙoƙarin fita. Mun sa za ta ba mu mota kuma har yanzu shiru, ba kuɗin ba motar. Ni naira 130,000 na bayar, amma ta dawo min da naira 10,000.
Sunana Yahaya, ni dai na bata 1,700,000 da zumar za ta sayi mota ta ban fatis a miliyan 4.5. To na fara ta kira ni ko in je wurin ta, sai ta sa ɗanta ya ɗauke motar, shikenan abin da ya faru. Ni ina neman mahukunta da su zo su karɓi mana haƙƙinmu.
To sai dai kuma akan wannan batu Hajiya Naja'atin ta shigo, inda ta yi martani kan ƙorafin waɗannan matasa, har ma ta yi mana ƙarin haske akan yadda wannan hulɗa ta shiga tsakaninsu da ita.
Abin da ya faɗa ƙarya yake yi. Ga wanda ya kawo shi na zo da shi, wanda i mai sanadiyar zuwa ofis ya karɓi mota. Kuma mota da Yahaya ya karɓa haya facis na bashi. Ina da dokoki, kin ga famafaman mu. Kuma a cikin wannan famafamai dokan mu sai ka je ka yi juyi a ofis. Balas bai taɓa kawo naira ɗaya ofis balas ba a cikin tsawon wata 6. Idan ya kawo ya zo ya nuna muku takardar receipt da ya zo ya biya a ofis. Ƙarya yake, kuma ni ina da shaidu.
To bayan Yahayan akwai wasu matasa su biyar da suka zo, su kuma fa?
Wannan ban san su ba, Yahaya ne ya kwaso su. Ai ran nan da muka zo ran Juma'a na ji iya kiran waɗansu. Ba mu yi ma'amala komai da su.
To Allah ya warware. Can kuwa daga hukumar Hizba ta ƙaramar hukumar Nasarawa, zargin wawashe kuɗi daga asusun 'yan Hizba ne ke neman zama ɗan zani bayan da wasu 'yan Hizbar ke kukan cewar an musu fince a cikin kuɗaɗensu. Kuma har ma an kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Garba Mai Sikeli domin neman musu haƙƙinsu. Amma kuma har yanzu tafiyar ta tsaya. A saboda haka ne waɗannan 'yan Hizba ke roƙon mahukunta a dubi kokensu a kawo musu ɗauki.
Kuma akan wannan nema na tuntuɓi shi kwamandan Hizba na Nasarawa don jin me zai ce kan wannan zargi da ake masa, sai dai ya ce a tuntuɓi shalkwatar hukumar. Alhaji Mujitafa Garba mai sikelin dai shine shugaban kwamiti wanda ya kaddamar da bincike akan zargin. Ya tabbatar da Inda Ranka cewar hakika sun yi bincike sun kuma miƙa ofishin mataimakin gwamna. Za kuma mu ci gaba da dakon sakamakonsu. Su dai masu korafin babban burinsu shine a taimaka a da musu da haƙoƙinsu, a kuma tabbatar da adalci domin ya zama izina ga 'yan baya. Can kuwa daga jihar Legas, wani magidancin ne ya hallaka tasa amaryar wacce take ɗauke da tsohon ciki bayan da ya zargin cewar wannan ciki mallakin ƙaninsa ne. Wakilinmu Magaji Abdullahi yana da cikakken bayanin.
Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Lagos, SP Benjamin Hundeyin, ya shaida wa kamfanin dillacin labaran Najeriya a ranar Asabar cewa magidancin ya kashe matar tasa ne har lahira sakamakon rikici da ya shiga tsakaninsu. Hundeyin ya ƙara da cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1 na rana a unguwar Amazing Grace, Ilefe da ke yankin Ikorodu. Hundeyin ya ce sun samu kiran gaggawa daga yankin da ke nuna cewa an samu rikici a tsakanin ma'auratan ne a cikin ɗakinsu. Lokacin da ake masa tambayoyi, wanda ake zargin ya amsa da cewa ya taɓa wa matar tasa wuƙa yayin da suka samu saɓani a tsakaninsu, sannan kuma ya yi wa kansa mummunan rauni domin ya ɓatar da kama domin ka a gano cewa shi ne ya kashe ta. A yanzu an ajiye gawar matar a asibitin Ikorodu yayin da jami'an 'yan sanda ke cigaba da gudanar da bincike domin gano haƙiƙanin abin da ya faru.
To Allah ya kiyaye gaba. To a nan kuma kamfanin shirya fina-finai na Hali Dubu Movies na sanar da ma'abota kallon fina-finai cewa ya fitar da sabon shirinsa mai suna Matar Waye. Matar Waye shiri ne mai dogon zango wanda zai fara zuwa daga ranar Litinin ɗin nan 7 ga watan da muke ciki, wato daren yau kenan. Kuma za a ci gaba da kallonsa a kowace Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Da haka sai ku garzaya domin leƙawa tashar YouTube, wato YouTube channel mai suna Matar Waye TV, sai kun shiga. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma mashahurin kamfanin shirya tafiye-tafiye zuwa aikin umara da aikin hajji, wato Rauda Travel and Tours, suna sanar da jama'a cewa duk masu buƙatar zuwa umara ranar 15 ga watan Oktoban da muke ciki da su garzaya kamfanin na Rauda Travel and Tours domin samun damar shiga jerin maniyyata zuwa umara ranar 15 ga watan Oktoban da muke ciki. Don haka duk mai buƙata sai ya kira lambar waya 08061220643, wato 08061220643. Yanzu kuwa sai korafin iyalan marigayi Sheikh Ismaila Khalifa, malamin nan da ya yi wa addinin Musulunci hidima har ya koma ga mahaliccinsa. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, kafin rasuwarsa ya yi wasiya cewar makarantarsa wacce take da dukkanin takardun mallaka ɗauke da sunansa, kan cewar idan har ya rasu to ya mallaka wa 'ya'yansa, ma'ana a sanya a cikin gado. Su kuwa littattafansa ya ce ya bayar da su hubusi ga al'ummar annabi. Haka kuma ya ware wani filin na daban domin a gina ɗakin karatu da za a taskance littattafan nasa. Sai dai kuma bayan rasuwarsa sai aka samu wasu mutane da ke ƙoƙarin ganin lallai sai an ƙwace wa marayun nasa makarantar an mallaka wa mutanen unguwa, duk kuwa da wancan hubusi da ya yi a cikin wasiyar tasa. Ga kuma kotun musulunci ta yi shari'a ta raba wa marayun abin da ya bar musu, ta kuma tabbatar da wancan hubusi da ya yi. A saboda haka 'ya'yan nasa ke roƙon gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya duba kokensu ya kuma sa ido sosai domin ana neman yi wa marayun ƙwace, kamar yadda guda daga 'ya'yansa Malam Tijjani Ismail Khalifa ya bayyana.
Abin da ya shigo da ni shine na zo ne in sanar da gwamna mai adalci na Kano, wasu mutane sun ɗauki abin da mahaifin mai banmu na gado na makaranta, sun je sun ce wai Khalifa ya ba wa mutanen unguwa, kuma ba su da hujja. Sun ɗauka sun rubuta ka petition sun kai gidan Murtala, Minister of Education, an sa a cikin encroachment committee. Mun gaya musu case ɗin nan ba na nan ba ne, amma ba su yadda ba. Mu makarantar mu ta mu ce, mallakan mu ce, ga mu da takardun mu a hannun mu, ga will wasiya ta mahaifin mu, ga writ of profession na alƙali ya raba gado ya ba wa kowa nasa. To amma an ɗauka an kai an ki a saurare mu. Ya dubi wannan abin ko muke ai adalci.
To Allah ya sa roƙon ya isa ga kunnen mai girma gwamna. To Allah ya sa wannan roƙo ya isa ga kunnen mai girma gwamna. Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 4 wacce ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi, kotun ta aike da wani matashi mai kankan ba zuwa gidan gyaran hali bayan da ya ɗauko fetur ya watsa wa kansa yana neman cinna ashana.
Sai dai ya shaida wa wakilin Aminu Abdu Baka Noma cewa barazana ya yi domin akwai ɗan uwansa da ke da arziki amma ya basu cikin wahala. Don haka ya ce bari ya yi wannan barazana ko Allah ya sa ya sakar musu naira. Ga Baka Noma.
'Yan sanda ne suka gurfanar da Adamu Mai Nasara a gaban kotun ƙarshen jagoranci mai shari'a Rakiya Lami Sani ɗauke da takardar tuhumar yunƙurin kisan kai. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Wahida Ismail ta buƙaci kotu da bada dama a karanto masa kasancewar sabuwar takardar tuhuma ce, kotu kuma ta amince ta umarci jami'inta Aminu Kurawa da ya karanto. Bayan karantowar nan take musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan 11 na wannan shekarar domin jiran shawarin gwamnati. Ana dai zargin sa ɗaukar fetur a kwalba ya kuma ɗauki ashana ya je wajen kasuwar Ɗangoro ya yi yunƙurin kunna wa kansa wuta. Bayan fitowa daga kotu, filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakinsa amma ƙi yadda a naɗi muryarsa, amma ya ce ba da niyya ya haka ba, ya haka ne saboda wani ɗan uwansu da baya taimakon su, kuma ya hakan ne domin ya ji haka ko ya taimaka musu. A wani labarin kuma da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Kurna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, 'yan sanda ne suka gurfanar da Ahmad Abdullahi Kurmawa da Halifa Bello Gwangwazo bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata, ko bayan karanto musu su musanta, kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali. Bayan dawowa kotun aka sake gabatar da su, amma kotun ta sanya su a hannun beli bisa sharɗin kowannensu zai kai limamin unguwarsu kuma kowa zai ajiye naira 30,000 30,000. Ana dai zargin su da zuwa gidan wani mutum mai suna Aliyu Abdullahi suka satar masa atamfofi guda uku, kowace guda ɗaya naira 50,000, kuma ake zargin sun saci fankoki guda biyu, amma an samu fankokin da atamfa guda ɗaya.
To Allah ya kiyaye na gaba. Can kuwa daga jihar Ondo, wasu mata da miji ne aka kama su bisa laifin satar buhun shinkafa daga gidan marayu. Lamarin da ke ƙara nuni da yawan yunwa da ake fama da ita. Ga ƙarin bayani daga bakin wakiliyarmu Azima Sani Haruna.
Askarawan tsaro mallakar jihar Ondo suka cafke ma'auratan bayan tattara bayanan sirri kan ta'asar da suka aikata. Bayanai sun ce ababen zargin John Oba mai shekaru 42 da matarsa Mary Oba mai shekaru 38 sun shiga gidan marayun ne da ke unguwar Shagari a Okere, babban birnin Ondo. Yayin da aka yi wa manema holan ababen zargin, Kwamandan Amotekun Adetunji Adeleye ya ce ma'auratan tare da wasu 'ya'yansu masu ƙananan shekaru sun buɗe gidan marayun cikin duhun dare, inda suka yi awon gaba da buhunhunan shinkafa. Adeleye ya ce ana zargin iyalan sun kuma wawushe duk buhunhunan shinkafa a wani shago da ke maƙwabta da gidan marayu. Ya ci gaba da cewa mun kama waɗannan iyalan ne da suka haɗar da miji da matarsa da kuma 'ya'yansu biyu. Da yake yi wa manema labarai jawabi, magidancin mai suna Oba, wanda ya ce yana sana'a ta aikin gadi, ya alaƙanta abin da suke aikatawa da sharrin shaiɗan.
To Allah ya maganta. A nan kuma makarantun nan da ke ƙarƙashin gidauniyar Sheikh Muhammad Rabiu masu jin ƙan iyaye don samar da ilimin zamani da na addini cikin rahusa da inganci, wato Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi College da Muhammad Rabi Primary School da ke Goron Dutse, sun buɗe ɗaukan sabbin ɗalibai a ɓangaren naziri, primary da sakandare na makarantun. Don ƙarin bayani sai a garzaya makarantun da ke jikin gidan Khalifa Isiyaka Rabi Goron Dutse ko a kira lambar waya 09122222250. Sanarwa daga hukumar makaranta. Kawun misalama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Garba Gaya, wanda ya gamu da lalura har ta kai mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano na neman naira 55,000 domin yi masa hoto a gano ainihin lalurar da ke damunsa. Sai kuma takardar neman taimako ta Asma'u Ibrahim, wacce ita ma mahukunta ke neman naira 30,330 domin kulawa da lafiyarta. Ita ma ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda shi kuma yake neman kuɗin registration naira 29,000, wanda shi ma ya ce ba shi da hali. Haka ita ma wata ɗaliba wacce take shekarar ƙarshe a jami'ar Bayero da ke nan Kano, amma kuma kuɗin registration na ƙarshe naira 109,000 sun tsaya mata. Da haka ita ma take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Azima Sani Haruna da Zainab Aminu Bakuri. Abdurrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdurrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.